Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 36. Rashin sani ya fi dare duhu. Matawata bata san kuncin da Ila yake ciki ba yau har ya fi nata, saboda ya ga alama Abdulbasi da gaske biko yake nema. Ya kasa zaman gidan, ya ƙaura gaba ɗaya ya koma bakin rafi ya zauna yana ta lazimi. A lokacin da Umaima ke fama da baƙi a cikin gida, Abdulbasi kuwa ta da dattijai masu faɗa a ji a garin yayi a cikin zauren gidan. Yana yi musu bayanai da ba su hujjoji da za su yadda da shi a tilasta Umaima ta koma gidansa. Daga dukkan alamu ba alfarma yake nema ba, illa dai shi ne ma zai musu alfarma saboda yana ganin su ƙidahumai babu boko. Ba wayewa ga talauci na masara kawai da dawa suke nema. Bafa da Sabitu dai suna gefe ba su ce komai ba, daga dukkan alamu ba su yi amanna da batunsa ba. Abdulbasi ya kula da hakan sai ya tuno wata hanya wacce zai bi ba sai ya bi ta wajen Baffan ba, kuma ita ce hanya mafi sauƙi da zai cimma burinsa. Dama ta inda aka hau ta nan ake sauka, tunda dama can da dagaci suka yi magana ba da Baffa ba tun a lokacin auren Nasiba. Don haka da ya gama daddanƙawa dattijan nan na goro sai ya dunƙulo kuɗi mai ɗan yawa ya ajiye a gaban Baffa da Sabitu. Ya miƙe tsaye ya ce zai je ya gaida dagaci. Da ƙafa ya tafi ya bar motarsa a ƙofar gidan. Yana fita Baffa ya juya ya kalli ‘yan uwa da abokansa na zazzaune a wannan zauren ya ce, Kada ku yi gaggawar amsa Abdulbasi yanzu, don ba ra'ayinmu za a bi ba, ra'ayin yarinya za a bi. Tunda ita ce ta zauna da shi, ita ya wulaƙanta, kuma ita ya wahalar. Ita ce kuma nan gaba za ta zauna da shi, don haka sai abin da ta zaɓa za a yi. Wasu daga ciki suka gazgata maganarsa, yayin da wasu kuwa suka ce ba zai yiwu ba. Ba za a bi ra'ayin yarinya ba, don ba ita ce ta haife su ba, su suka haife ta. Ko don ta yi ilimi ta yi kuɗi shine za ta gagari manya. To idan shi ba zai iya tsawatar mata ba saboda ta aiko masa maƙudan kuɗi ya yi jari, su za su iya tsawatar mata. Surutai dai barkatai suka dinga yi suna faɗa har da kumfar baki. Sabitu ya kufula ya buɗe baki zai yi magana, Baffa ya hana shi. Haka aka tashi daga taro baram-baram. Baffa da Sabitu ne kawai suka rage a zauren. Baffa ya ce da Sabitu ya shiga gida ya kira masa Umaima. Shigar Sabitu gida ba daɗewa sai gashi shi da Umaima sun bayyana a gaban Baffa. A gigice ta fito yayin da zuciyarta ta dinga dukan uku uku. Ta san magana dai ta Abdulbasi ce. Fargabar da take ita ce wani hukunci Baffa ya yanke akan maganar. Ta fi kyautata zaton Baffa yana goyon bayan Abdulbasi. Yin haka kuwa da Baffa zai yi ba ƙaramar matsala zai tayar mata ba, don ba za ta bi ra'ayinsa ba. ‘Ya'yanta suna maƙale da ita suka zazzauna. Baffa, lafiya na ganku a cikin damuwa? Umaima ta tambaya cike da rikicewa. Ya ɗago a hankali ya dube ta. Tabbas har yanzu babu annuri a fuskarsa. Ya gyaɗa kai ya ce, Umaima, na shiga matsananciyar damuwa akan maganarki da Abdulbasi. Yana son ki koma gidansa. Dangina da abokaina suna son ki koma. Ya kike gani? Umaima ta girgiza kai ta ce, Baffa, ka tuna sanda Abdulbasi ya kore ni? Kunya nake ji wani ma ya ji abin da ya yi min. Kai da kanka kasa faɗa maka ne, ina ta rufewa, don ina ganin kamar zai zo ya mayar da ni. Ya juya min baya bai sake waiwayata ba, balle ya san wani hali nake ciki. A lokacin ko da na fito da maganar waɗannan mutanen da kake kiransu ‘yan uwanka, abokanka, babu mutum ɗaya da zai iya tashi ya je ya ce wa Abdulbasi bai kyauta ba, ya zo ya mayar da ni. Daga masu murna da surutu suna yada zance, sai waɗanda za su yi dariya su ce Allah ya ƙara. Babu wanda ya san wahalar da na sha. Na dinga garari a garin Gombe. Har hannun karuwai na kusa faɗawa, Allah ne ya kiyaye ni. Ka tambayi Sabitu, duk na bashi labarin yadda aka yi. Baffa, zamani ya canza, kan mage ya waye. Ka rabu da ra'ayin mutane ka yi abin da ya dace da kai. Maganar gaskiya ita ce, Abdulbasi ya sha'aninsa na yinawa. Ba zan iya aurensa ba, don zaman mu a yanzu ba zai yiwu ba. Baffa ya nisa ya ce, Ba kya tunanin yaran nan da suka shaƙu da ke? Ki duba ki ga yadda suka rirriƙe ki, ba sa so ku rabu. Umaima ta dube su ta sauko da hawaye mai raɗaɗi ta ce, Rayuwarsu, cinsu, shansu da kariya duk yana wajen mahaliccinsu. Shi ya raya su a lokacin da suna ƙanana ba su ma kai haka ba. Na tafi na bar su, ina kuka suna kuka Abdulbasi ya raba mu. Duk inda suke ina yi musu addu'a kuma za ta iske su. Duk daren daɗewa za su zo inda nake. Baffa ya girgiza kai ya ce, Ba kya ganin zan zama abin tsana a wajen dagaci da sauran jama'ar gari idan na bi bayanki?
Yanzu ma an yi min gori, wai dan kin yi ilimi, kin yi kuɗi, kin aiko min da jari, shi yasa bana iya tsawatar miki. Umaima ta ce, abin da na gama faɗa maka kenan. Ka bi ra'ayinka, ka rabu da mutane, dan mutane ba a iya musu. Su je su yi ta magana har su gaji su daina, babu abin da zai shafe mu. Duhu ya gushe, haske ya zo. Kai yanzu ya waye, talauci ya tafi. Babu abin da wani zai iya maka a yanzu wanda ni ba zan iya maka shi ba. Kama daga Abdulbasi har dagacin, balle abokanka. Ka toshe kunnuwanka, ka rufe idanuwanka. Ka zamo baka ji baka gani, su je can su faɗi duk abin da za su ce. Sabitu ya ƙyalƙyale da dariya ya tafi ya ce, ya yi daidai Adda Umaima, maganar ki haka take. Baffa ya girgiza kai ya ce, haka za ki ci gaba da zama a cikin rigan nan ba aure? Ko birni za ki je ki kama gida ba aure ki zauna? Ai sai a zage mu. Umaima ta gyara zama yayin da ciwon da kanta yake ya sake tsananta ta ce, Baffa, ba a kaina mace take zama a gidansu ba idan aurenta ya mutu. Har zuwa ranar da Allah zai aiko min da wani mijin na aure, me zai hana ni zama a gidan nan? Tunda a nan Allah ya rubuto min in zauna. A nan aka haife ni har na girma. A nan zan zauna kuma in ci gaba da rayuwata irin ta da. Ba zan koma birni da zama ba, duk da cewa ya kamata in fara aiki. Sai in haƙura da aikin. Ni ma na san bai kamata a ce ina zaman kaina ba a can. Ni dai zan haƙura da duk wani jin daɗi da zan samu in dai sai na koma gidan Abdulbasi ne. Baffa ya ce, yanzu ke Umaima, a tsakanin rigagen nan wani miji ne kike ganin zai iya tunkara ki da maganar aure? Kowa gudun ki zai yi saboda kin fi ƙarfin su. Babu mai iya auren ki. Idan ila kike so har yanzu shi ma yana son ki, amma kin san halin matawata. Kin kuma san irin tashin hankalin da aka yi a baya. Umaima ta yi murmushin takaici ta dubi yaran da suke kwance a jikinta ta yi magana da harshen Turanci. Ta ce su shiga gida, za ta shigo yanzu ita ma. Yara masu hankali da jin magana suka tashi tsam suka shiga cikin gida. Sannan ta dubi Baffa, ta jiyo ta dubi Sabitu ta ce, a yanzu ba ni da wanda nake so a duniya irin Abdulsabur. Shi ne kaɗai namiji ɗaya da halayyarsa suka yi min, kuma shi ne wanda zan iya zama da shi in masa biyayyar aure. Waye Abdulsabur? Baffa da Sabitu suka haɗa baki suka tambaye ta. Ta yi murmushi sai kuma hawaye ya cika mata ido. Ta gyara zama ta fara ba su labarin Abdulsabur. Ta fara da fayyace musu suna, asali, yare da kuma ƙasar da ya fito. Ta faɗa musu a inda suka haɗu da kuma yadda aka yi suka haɗu. Yadda aka yi suka saba da dalilan da ya sa ta fara son sa, da yadda kyawawan halayensa suka saka take marmarin aurensa. Sannan ta faɗa musu yadda suka rabu. Sai suka tausaya mata domin su ma sun tabbatar ta rasa Abdulsabur ɗin da take so. Baffa ya ce, yanzu kenan ba za ki auri mutumin da kike da shi a hannu ba, saboda mutumin da baki da tabbacin ko za ki sake ganinsa a rayuwarki? Kuma har ma ya faɗa miki da bakinsa ya tafi ya auri ‘yar uwarsa? Daɗin daɗawa kuma bai ma san kina son sa ba? Dan ko da yana son ki ba zai iya garajen neman ki ba, tunda bai san kina son shi ba. Ta share hawaye ta gyaɗa kai ta ce, wannan haka yake. Ko ban same shi ba, na tabbatar dai shi nake so, kuma zan samu makamancinsa, amma ba Abdulbasi ba. Kafin ta rufe bakinta suka ji sallama, suka ɗaga kai gaba ɗaya suka kalli mai shigowa. Musa ne, ɗaya daga cikin fadawan dagaci. Ya duka ya gaishe da Baffa ya shaida masa ana kiransa a fada. Baffa da Umaima suka zira wa juna ido. Can Umaima ta juya ta dubi Musa ta ce, Malam Musa, ka je ka ce gashi nan zuwa. Ya fice da sauri-sauri. Ta dubi Sabitu ta ce, ka raka shi don ka ƙarfafa masa gwiwa. Kada ya ga idan dagaci ya amsa musu abin da suke so, ni kuma in cutu. Baffa ya dakatar da ita da hannu ya ce, yi shiru, shiga gida. Barni da su, ni na san amsar da zan basu. Ya tashi da sauri ya fice, Sabitu ma ya bi bayan shi. Sai ta daskare a zaune tana kallon ikon Allah. Mulkin mallaka ƙiri-ƙiri ake yi musu tuntuni ashe, rashin ilimi ya hana su ganewa. Ta daɗe a zaune sannan ta tashi ta shiga gida. Ta iske ‘ya'yanta a tsugune a tsakar gida sun ƙi yadda su shiga ɗaki. Su ne na da sauran baƙi sun yi fullancin duniyar nan akan su zo su zauna suka ƙi. Umaima tana shigowa suka taso da gudu suka rungume ta. Ta ja hannayensu suka shiga ɗaki. Cikin lungu ta shige ta dinga shirgar kuka amma a wayance don ba ta so yaran su gane. Allah ya yi dare gari ya waye, ta dawo ƙasar har matsaloli sun sake dawo mata. Idan ta dubi yaran sai su bata tausayi, su ne kaɗai suka sa take ragawa Abdulbasi. Dan tana gudun a yi baran-baran ya hana ta ganin yaran ma gaba ɗaya don kaɗan daga cikin aikinsa. A haka ta daure dai take ɗan cin abincin nan da kyar take haɗiye shi, saboda babu ƙamshin kori ba na spices, sai ƙarni take ji kawai a hancinta, yayin da harshenta ya gauraye da zaƙin kafi zabuwa.
Nan da nan ta ji zuciyarta ta fara tashi kamar za ta yi amai. Su kuwa su baban gida da yake yara ne sai abincin ya musu daɗi, miya zaƙi cakwai. Duk da gajiya da kuma barci da ciwon kan da yake damunta, bata so ta fara buɗe akwatin tsaraba yanzu ba, amma ya zama dole ta buɗe ta ci biskit da bota tunda ta kasa cin abincin. Kuma ta ɗauko tsarabar da ta siyo wa yaranta su tafi da ita. Dan da alama yau baran-baran za su yi da Abdulbasi. Idan aka yi haka kuwa ba zai sake kawo mata su ba. Jaka guda ta cika musu da kayan sakawa, takalma da kuma alawoyi, wadda za su kai tsawon wata 6 ba su shanye ta ba, duk kuwa irin shan da za su mata. Bayan wadda suka sha a gidan suka gaji. Duk wadda za ta tafi sai Umaima ta zaɓo abin da ya dace da ita ta bata. Tabbas haka ne, duk abin da ta siyo a nan suna ganin darajarsa, tunda ba su taɓa ganin irin shi ba. Sai ta ga sun ɓarke da murna da zarar ta miƙa musu. Godiya da shi albarka kuwa abin baya ƙirguwa. Baffa kuwa ana can ana fafatawa a fadar dagaci shi da Abdulbasi, yayin da Abdulbasi ya cika da mamaki a lokacin da ya ga Baffa yana yi masa musu. Alhali a da duk abin da ya faɗa ya yi daidai ya zauna. Baffa ya murje ido bai ji nauyin dagaci ba, haka bai ji shakka Abdulbasi ba. Ya ce shi ba shi da magana da Abdulbasi sai dai da manyansa. Nan fa gizo yake saƙa. Dan mahaifin Abdulbasi ba zai zo dige da niyyar biko ba, saboda sun ɓoye masa a lokacin da suka kori Umaima. Dan sun san idan ya ji zai ce a dawo da ita ko ya hana auren Zulaiha. Sai da ta samu fiye da shekara sannan ya ji a gari cewar Umaima ba sa tare da Abdulbasi. Don haka har yau ya ƙi maganar zuwa bikonta. Ya yi fushi ainin, don sun zubar masa da mutunci. Abdulbasi ya san ba zai iya tarar alhajinsa da maganar bikon Umaima ba, don haka sai ya nemi da su sulhunta a tsakaninsu shi da Baffa. Amma Baffa ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sai fa Alhaji ya zo, kuma ko bayan ya zo ɗin ma sai an kira Umaima ta faɗi ra'ayinta. Tabbas Baffa shi zai kawo Abdulbasi cikas, don haka sai hankalinsa ya matuƙar tashi. Ya fuskanci ba tunanin Baffa ba ne, wannan mai ilimin ce ta karanta masa abin da zai ce. Dagaci ko ya yi amana da bayanan Baffa cewar a turo magabatansa. A haka aka tashi daga taron, cikin fushi Abdulbasi ya shiga mota ya zauna. Ya aika cikin gidan ya ce baban gida da Bilal su fito su tafi. Sai suka ƙi fitowa, wai su sai tare da Umaima. Nan ta ji hankalinta ya tashi. Ta shiga lallashinsu tana yi masa dabara iri-iri. Ta ce ita ma gobe za ta haɗo kayanta ta biyo su. Sai suka ƙi amincewa. Ƙarshe dai ta ƙarfin tsiya ta sa Sabitu ya ɗauke su, saboda sai danna hon ɗin mota Abdulbasi yake yi a fusace. Suna kuka kamar ransu zai fita aka ɓamɓare su daga jikinta, suna ta kiran sunanta. Mu a wajen Anti Umaima za mu zauna. Su da jakar tsarabarsu aka jefa su a baya, yayin da Abdulbasi ya daka musu wata tsawa guda ɗaya wadda ta wadatar suka yi luƙus a lungu. Amma fa ba su daina kukan zuci ba. Ya ja mota ya tafi a fusace, ko sallama bai yi wa Baffa ba. Umaima tana zaune a cikin ɗakinta ko rakiya ta kasa yi musu. Ta riƙe kai ta rushe da kuka na takaicin rabuwa da yaranta. Lallai tana cikin wani hali idan ta ƙwallafa son yaran nan. Saboda ita dai ta yanke wa kanta ba za ta sake zama da Abdulbasi ba. Shi ma kuma ba zai bata yaranta ba. Da magariba ta kewaya ban ɗaki za ta kama ruwa sai ta kasa tsugunawa. Saboda cakwalin ƙasa murtik ga kuma fitsari sannan babu siminti. ‘Yar zana ce aka kewaye. To wannan idan za ta yi wanka ya za ta yi kenan? Mishkila, in ji Larabawa. Haka da daddare ta ji sauro yana gantsara mata cizo sai hankalinta ya tashi. Ta ƙudiri niyyar tafiya Dukku da sassafe ta siyo Sheltex da gidan sauro, ruwan suwan, kayan shayi, risho, food flask da duk kayan abinci. Sai dai jama'ar riga su zage ta, amma ba za ta zauna yunwa da wahala su kashe ta ba, alhalin tana da shi. Haka kuwa aka yi, washe gari da safe ita da Sabitu suka tafi birni suka yi siyayya. Kaya cikin bayan mota a kori kura aka zo aka jibge a ɗakin Umaima. Ai kuwa ta sha zinɗe da yafici a wajen su ne. Kankace kwabo magana ta yaɗu a gari, wai Umaima ta siyo kayan abinci irin na Turawa, wai ba za ta iya cin tuwo ba. Haka ta sa aka yi mata siminti a ban ɗaki daidai inda za ta dinga hawa tana yin wanka. Tabbas gayinta ya tabbata, don ma tana daurewa tana haƙura da wasu abubuwan kada magana ta yi yawa. Da janareto za ta siyo, ta ɗauko mai haɗawa ya zo ya haɗa mata ta dinga yini tana kwana a cikin fanka. Amma dole ta haƙura da wutar lantarki. A daddafa dai ta shafa wata guda cir sai ta ce da Baffa za ta je Gombe ta ji yadda ake ciki da zancen tafiyar su bautar ƙasa. Sabitu ne ya raka ta da kayansu kala biyu suka zuba a cikin jaka. Tana shiga birnin Gombe ta sayi layi ta kunna wayarta. Hanif ta fara kira. Ya ko ji daɗin kiran da ta yi masa don har a da ya fara tunanin muddin bata zo a cikin satin nan ba sai ya je dige da kansa.
Ya sanar mata maganar tafiyarsu bautar ƙasa don har sun yi taro su biyu a gidan gwamnati. Saura sati ɗaya su tafi Abuja. Tana gama waya da Hanif sai ta kira ƙawarta Aisha Bingel. Da farko Aisha bata gane mai magana ba, kasancewar sabon layi ne yanzu nan Umaima ta saya. Sai daga baya sannan ta shaida murya, Umaima Bello ce aminiyarta. Ke gani a garinku, kwatanta min gidanku. Umaima ta faɗa cike da fara'a. Farin ciki ya rufe Aisha ta ce, faɗa min inda kuke, bari na zo na ɗauke ki kawai. Ko da mota kika zo? Umaima ta ce, a'a, da motar haya muka zo, ni da ƙanina ne Sabitu. Ga muna a bakin tashar Dukku. To gani nan zuwa yanzun nan. Dama a shirye nake tsaf, in ji Aisha. Su Umaima suna ta tsayuwar jiran Aisha a bakin titi, sun ɗan jima suna jira kasancewar akwai tafiya daga unguwarsu Fantami zuwa tashar Dukku. Mota ƙirar Discussion Continuous ce baƙa mai baƙin gilashi ta zo ta tsaya a gaban su Umaima. Sai suka tsira motar ido don ba sa ganin cikin mota saboda duhun gilashin. Bata zaci Aisha ce a motar ba, har sai da ta sauke gilashin motar ta leƙo da kanta ta ce, Umaima Bello, ku shigo mu tafi. Ta yi mamaki da ganin Aisha cikin wannan daula. Bata zaci 'yar gidan masu kuɗi ba ce haka. Ta shiga gaba, Sabitu kuma ya zauna a baya suka tafi. Bayan sun gaggaisa sai hira ta rincaɓe. Aisha ta gyara farin gilashin da yake fuskarta, ta dubi Umaima ta yi murmushi ta ce, Kika gudu garinku ba waya, kika banni da jama'a ki suka hana ni sakat wai sai na kai su gidanku. Cike da rashin fahimta Umaima ta tambaya, su waye kuma jama'ata? Aisha ta ce, na san biki san su ba, amma dai idan na miki bayani za ki gane su. Wallahi jama'a da yawa da suka je graduation ɗinmu Malaysia suka ganki, wai suna son ki. Yanzu dai mutum biyu ne suka zo suka same ni daban-daban. Kowannensu yana so in bashi adireshin ki da lambar wayarki. Na ce musu ni ban san gidanku ba, amma idan suna so su ganki su zo ranar da za mu tafi Abuja karɓo call up letter ɗinmu ta bautar ƙasa, za su ganki. Umaima ta yi ajiyar zuciya jikinta a sanyaye ta juya ta dubi ƙaninta ta ce, Malam Sabitu, ka ji wata sabuwa kuma. Yayi dariya ya ce, Alhamdulillah, haka ake so ai. Allah ya zaɓar miki duk wanda ya fi alkhairi a cikinsu. Umaima ta dafe kai ta ce, ai zai yi wuya in so ko ɗaya ne daga cikinsu kuwa. Dan ni tuni na damƙa Abdulsabur zuciyata. Sabitu da Aisha suka ɗau salati a lokaci ɗaya da mamaki, kasancewar dukkansu sun san labarin Abdulsabur da kuma yadda suka rabu. Aisha ta faɗa cike da gatsali, au an ga Abdulsabur ɗin ne daga inda ya ɓace? Umaima ta harare ta ta ce, dama ɓataye? Aisha ta yi dariya, kin cika abin haushi. Ana miki maganan mutanen da suke son ki a zahiri, kina maganan mutumin da ya tafi zai auri wacce yake so. Umaima, waɗannan mutanen manyan mutane ne, ƙusoshin gwamnati waɗanda ake damawa da su a ƙasa, masu kuɗi, masu faɗa aji, kuma ba yara ba ne. Idan kika gansu ma za ki shaida su. Ɗayan kawun Khadija Jauro ne, wannan 'yar farar yarinyar doguwa wacce suke tare da Zainab, 'yan lejenda makarantar su Hanif, tare suka yi graduation. Kuma ƙasashen waje yake zuwa yana shigowa da kaya. Ita ce ma fa ta rako shi gidan nan neman ki. Sunansa Alhaji Bilyaminu. Ke ni da na ga motar da ya zo da ita sai da tsoro ya kama ni saboda kyan motar. Matarsa ɗaya, ‘ya'yansa huɗu, gashi matashi ga kyau ga kuɗi. Ɗaya mutumin da ya gaskiya ban san yadda aka yi samu lambata ba. Kwatsam kawai na ji ya kira ni, sai da ya kwatanta min kansa sannan na gane shi. Kin tuna wani mutum da ya dinga magana da masu awon kayan mu a filin jirgi? Wanda ya saka koriyar shadda? Umaima ta yi shiru kamar mai tunani can ta ce, na tuno shi, dogo ko mai ƙiba, wanda suke kiransa yallaɓai. Aisha ta zabura ta ce, eh shi ma to ya ganki ya ɗasa. Kusan kullum sai ya yi min waya ya tambaye ni ko kin zo, sai in ce masa za ki zo dai, ba ki zo ba yanzu. Umaima ta girgiza kai ta ce, gaskiya su yi haƙuri, ni ba zan iya kula su ba. Me yasa sai ni? Duk a cikin ɗalibai mata ga kyawawa a ce sai ni kaɗai? Aisha ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, aikin fi mu kyau, gayu, iya tafiya da iya magana da turanci, shi yasa suka ruɗe. Suka ƙyalƙyale da dariya su dukansu. Aisha ta ci gaba da cewa, ni ma na haɗu da guda ɗaya tun a can. Dama ya karɓi lambata, sunansa Mujahid. Shi ma wajen ƙaninsa ya je Aliyu wanda ya intinilai. Amma kin san ni ba mai tsatsauran ra'ayi ba ce irinki. Ni ina son shi. Magana ma har ta yi nisa, ya zo gidanmu ya fi a ƙirga. Umaima ta yi dariya ta ce, Allah ya taimaka, Allah ya bar ku tare, mu zo mu sha biki bayan mun gama bautar ƙasa. Aisha ta ce, aikin kai ni da nisa, kafin ma a gama za a yi insha Allahu. Abdulsabur, kana ina ne?
A bari ya huce fa shi yake kawo rabon wani. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. Ta, dan ga dai mahara nan sun fara kawo wa Umaima cafka. To ko za ta yadda ta amince a cikin masu kawo mata harin ta karɓi ɗaya? Ko ko za ta ci gaba da jiran Abdulsabur ɗin da ba shi da tabbas ne? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.